Tambaya guda ɗaya, akwai wani sumuni a cikin Alƙur'ani. Sumunin duk gaban waƙafi ya yi wau, duk gaban waƙafi za ka samu wau. Muna so a rubuta mana a comment wanne sumuni ne.
Na'am, Allah ya taimaki gwani. Yau ma za mu wasa ƙwaƙwalwar kenan a irin wannan karatun ko irin wannan harji ɗin. Malamanmu na tsangaya suna fitar da shi saboda dai daga cikin ƙwarewa da kyakkyawar bibiya da ake wa Ƙur'ani ta sa ake iya gano irin waɗannan harji da irin waɗannan karatun. A gano wata aya, a ce aya kaza ita ce take da harafi iri kaza guda tara, harafi iri kaza guda tara, harafi iri kaza guda tara, ko a ce aya kaza tana da mi'ara tara, kaulasan tara, munjaye, ha babba tara, waƙafi tara. To irin waɗannan ayoyin da irin waɗannan harji ɗin da ake faɗa, ana faɗan su ne saboda a rakkaza mutum, sannan kuma a ƙara tabbatar da faɗin Allah, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna." So wannan sumunin da ka faɗa, malamanmu na tsangaya suna ba da shi. Mafi yawa za ka ji ana ba da shi a ce shi ɗaya ne. A ce sumunin da duk idan aka yi waƙafi to gaban waƙafin sai a yi wau. Haka, haka, haka har sumunin ya ƙare. Maimakon wasu sumunin daga an samu aka yi waƙafi wani lokacin sai a yi harafin da ba harafin wau ba, haraful wa shine muke cewa wau. Wani lokacin za ka ga ko a yi alif ko a yi duk harafin da ya samu ana iya yi da an yi waƙafi. To amma sai malamai suka lura suka gano wani sumuni da shi kuma daga zaran ana tafiya da an yi waƙafi to gaban waƙafin wau ne har sumunin ya ƙare. To wannan sumunin ya shahara ana ba da shi guda ɗaya, amma gaskiyar magana ya fi guda ɗaya. Da jimawa mun taɓa wannan binciken, wata ran an ba mu shi a gun darasu, muka taɓa gwada duddubawa. A lokacin mun samu ƙarin guda uku. Daga baya muka samu ƙarin wajen guda huɗu. Sai da suka kai wajen guda bakwai a wancan lokacin. So waɗanda muka samu masu irin haka. Amma wanda suke fitattu, saboda ala babin misali bara mu ba da ko guda uku yadda mutane za su iya ganewa da kansu, sannan kuma mutum ya samu damar yin taƙara da lura sosai don ya ƙara gano wasu karatun da kansa. To na farko ana ba da sumunin ya ayyuhal lazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Kaga yanzu an yi waƙafi ma kasabtum, to an yi waƙafi sai a ce wa, sai ka ji wau ya tashi. To duk inda ya waƙafi wannan sumunin har ya ƙare, to gabansa wau ne yake, ana samun wau ne. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabisa minhu tunfiqun wa lastum bi'akizihi illa an tughmidu fi wa alamu anna Allaha ganiyyun hamid. Kaga an samu aya. Sai ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wa wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. An ƙara samun aya. Sai yutil hikmata man yasha, kaga waƙafi, sai a ce wa man yutil hikmata faqad utiya khairan kasira wa ma yazzakaru illa ulul albab wa ma anfaqatum min nafaqati naw nadartum min nazarin fa inna Allaha ya'lamu. Waƙafi kenan. Wa ma lizalimina min ansar. Aya. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi. Kaga waƙafi. Wa in tukfuha wa tutuhal fuqara fa huwa khairul lakum wa nukaffir ankum min sayyi'atikum. Waƙafi. Wallahu bima ta'maluna khabir. Kuri. To wannan sumunin kaga ya ƙare. Kuma duk inda ya waƙafi to gaban waƙafin wau ake samu. To banda wannan sumunin akwai sumunin la khaira. Sumunin la khaira har ya ƙare shi ma haka yake yi. Akwai sumunin inna sharrar dawabi a cikin wa'alamu, inna sharrar dawabi inda Allahi summul bukumul lazina la yaqilun. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum wa law asma'ahum latawallaw hum mu'ridun. Har zuwa ƙarshen sa shi ma haka yake. To banda shi, banda su wannan guda ukun da na faɗa, in ka ƙara bincike za ka samu su, don su fi guda uku. In an ƙara bincike za a samu ƙari dai gaskiya. Ya danganta da irin binciken da ka yi. Wannan duka ana ba da su ne saboda abin nan ɗin, abin nan, suna cikin algaz da suke da ɗan abin nan a cikin harji da ake badawa. To Allah ya samu dace, Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi, Allah kuma ya faranta mana, Allah ya faranta musu, Allah ya haɗa mu da mu da su a gidan aljanna. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum.